Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin kashi na 15. Duk abin da suka yi shine daidai, mu ba mu yi daidai ba. In dai duk wayannan marasa mutuncin yaran Hawa ne ka ɗaurewa gindi, ai su je su yi ta yi. Ba sabon al'amari ba ne, ga su nan daga ɗan maye sai 'yan iska da ta tara mana a gida. Ta miƙe fu ta fita daga ɗakin, inda shi ma ya bi ta da kallon takaici. Mama Asiya ma miƙewa ta yi tana fita tana faɗin, babu dai adalci yanzu a gidan nan. A ɗaki a ɗakin mutum kuma a ce wai shine bai da gaskiya don samun guri da ɗaurin gindi kawai. Ya ji a inda yaran suke ƙara musu faɗa akan baya son ya ƙara jin fitina daga gare su ko ya ɓata wa mai shi rai. Sai suka miƙe suka bi bayan uwayensu rai a ɓace, su ma suna ganin ba a yi shari'ar gaskiya ba a gurin, don su ne da gaskiya amma mahaifinsu ya danne masu gaskiyarsu. Bintu ma ganin yaran sun miƙe ya sa ta miƙewa ta bi bayansu, amma sai ta ji muryar baba yana cewa, ke Fatima, sai ta koma ta tsugunna don ta ji mai zai ci mata ɗin. Ya ce, ba na son na ji an ce kin saka kanki a harkar cikin gidan nan, kamar yadda ban taɓa samun labarin banza ba kanki. Don haka ki kiyaye, kin ji ko? Ta amsa da to baba, na gode. Ta miƙe ta bar ɗakin, duk tsoro ya cika mata zuciyarta. Ta samu su Amira suna jiranta ta kawo fuski ɗin ƙofar su da ta rufe musu. Hawa, ki ci gaba da haƙuri, don an ce ɗan kuka mai jawo uwar shi jifa. Yau duk yaranki bugu ɗaya ake masa akan ɗanki ɗaya da ya samu matsala. Don haka sai kin toshe kunnuwanki, don babba da yaro da shi zai zage ku, duk wanda ya tashi a magana gudu zai fake ya harbe ki da shi. Sai kuma ya jijjiga kanshi a cikin takaici da jin zafin Sadauki a ransa ya ce, Allah ya kyauta. Sai lokacin Hajiya Kubura ta yi magana ta ce, rashin dai tunani ne ga mutane, ai wannan matsalar ta shafi kowa a gidan nan dan ba nata ba ne ita kaɗai. Amma haƙuri da addu'a bai bar komai ba, Allah ya sauwaƙa ya kiyaye gaba kawai za a ce. Majida ta miƙe ta da cewa, na gode Alhaji, ranta babu daɗi ya bi ta da kallon tausayi kawai. Har ta kai ƙofa Hajiya Kubura ta ce, gobe dai ba aiki, don Allah ki ara min yarki ta taya ni gyaran ɗakina. Ta jiyo tana cewa wai Fatima ta Allah ya kai mu goben, ai ita yaro ba ƙiuya ne, ba ta jin nauyin jikinta ko kaɗan. A ɗaki ta samu Samira suna dariya. Bintu wai ta rufe ƙofa da za ta fita daga ɗakin, ta ce, ba dole ba, dan ni abin wallahi yanzu tsoro yake bani ma, mutane haka ba tsoron Allah. Sadauki yana fita jin shi yake kamar yana taka ƙaya don ɓacin rai, duk wanda yanzu ya tashi zagi a kan shi ake wa uwar shi gori. Ya ba dai gode wa Allah da jiya bai sha komai da ya niyyar sha, ya san da yau gorin da mai Jidda za ta sha a kan shi Allah kaɗai ya san irinsa. Gashi sai da ya zuba ƙwayar a bakin shi sai ya ji kamar an ce ya furzar su waje, duk ya zube su a ƙasa suka narke yana kallon su. Har ya isa filin ƙwallo zuciyar shi sai faman sake-sake take mai kan abin da zai yi wanda zai sa mai Jidda ta ɗan ji sanyi a kan shi. Amma ya rasa mafita akan haka, haka ya samu guri ya zauna ranar yana kallon masu ƙwallo kawai. Ya kasa tsinana wa kanshi komai a lokacin. Sai faman kullawa da warwarewa yake yi shi kaɗai a ranshi, abin duniya duk ya dame shi. Wannan kenan. Tun bayan dawowar Raiha daga tafiya gaba ɗaya ba ta son fita zuwa ko'ina, koyaushe tana gida sai faman barci take kamar wacce ta yi wani aiki. Gaba ɗaya ta kashe wayarta kuma ta hana kowa ganinta, ta yi haka ne don gujewa Nasir kawai. Kusan sati 2 yana sintiri a ƙofar gidansu, gashi tun dawowar ta wayan da a kashe yake. Ranar da ta buɗe wayarta bayan kamar minti 10 kiran unknown number ya shigo mata layinta. Da farko ƙyale kiran ta har ya gaji ya tsinke don kanshi, amma sai gashi mai kiran bai haƙura ba ya ƙara kiranta again. Cikin kasala ta ɗauki wayar sai ta ji murya cikin Turanci ana cewa, "Hey baby, it is me Michael, your friend from Lagos. I hope you remember me now." Cikin wata murya ta ce, "You mean Michael Nasir friend? Yes, it is me baby. I called your number several times, is switched off. What happened with you baby?" Tsaki ta yi tana faɗin, ɗan rainin wayo kawai, har ma kana tambaya na abin da ya same ni ne wai?
Sam ba ta yi tsammanin ya taɓa iya Hausa ba, sai ta ji ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, na san ba mu yi miki adalci ba, shi yasa na kira layinki na baki haƙuri. Don ban san abin da zai dawo a gare ni ba wata rana." Maimakon ta yi magana sai ta kama kuka, dama gashi mahaifiyarta ba ta nan gida, ta tafi maƙwabtansu. Cikin ruɗewa Michael ya ce ta yi haƙuri ta saurare shi, yana son magana da ita ne. Da ƙyar ta dakatar da kukanta yake cewa, "Kina ji na baby? Dama na ɗauki numban ki ne ba tare da sanin abokina ba. Don kawai na kira ki saboda ya bani labarin irin abin da yake maki wanda ban ji daɗin shi ba, kuma ranar ban san cewa two in one za mu yi maki ba, don mun shirya da shi ne in ni kaɗai zan yi amfani da ke. Wani abun da baki sani ba, yanzu haka ma yana nan yana planning ɗin yadda zai fita da ke waje ne ya sayar da ke ga Turawa don ya tara kuɗi. Ba ke ce ta farko da yawa haka ba, akwai 'yan mata biyu da ya kai waje daga garinku." Batan lokacin da ya ce what da ƙarfi, bata san lokacin da ta ce "What" ba da ƙarfi cikin wani irin murya mai ƙarfi. Ya ce, "Cool down my friend, kin bani tausayi ne don na ga ke yarinya ce ƙarama, kuma da wuya yadda na ga kina kuka ya sa ki bani tausayi. Ya sa kika bani tausayi. Ba zan yarda ya yaudare ki ba, shi yasa na kira ki na faɗa miki komai, da fatan za ki rufe ni, ba za ki bari ya san na faɗa miki komai ba." Godiya take mai tana faɗin ta gode, ta gode. Ya ce, "Ba komai, sai dai idan kina da account ki turo min, zan tura miki da kuɗin ki. Da shi ne ya hana na biya ki, dan shi ne ya hana na biya ki tun yana nan, kuma ya ce free sex na yi da ke, ni kuma I can't, dole ne na baki haƙƙinki." No, ka bar shi kawai, ba komai, na gode. Sai kawai ta kashe wayar. Kifewa ta yi saman ɗan katifar ɗakinta ta shiga gurza kuka wiwi tana cewa Nasir Allah ya isa tsakaninta da shi wallahi. Sai kuma ta shiru ta fara tunane-tunane, sanda take wa Nasir ya haukatar da ita, ta kasa fahimtar irin sanda Nasir yake mata. Sai yanzu ta fara tunanin lallai maganar Michael yana da ƙamshin gaskiya sosai, don a wannan tafiyar ta fahimci wasu ɗabi'un shi da bata sani ba. Bai da tausayi ko kaɗan, son kan shi yayi yawa, bai damu da damuwarta ba ko kaɗan, shi kanshi kawai yake ya sani. Gashi in ba don soyayyar da ya mata ba, bai bata komai ba, haka ya bar ta ta dawo gida sai ɗan 5,000 da ke a hannunta. Gashi kayan da ta sayo ta rasa yadda za ta fitar ta yi amfani da shi a gani a gida a tambaye ta ina ta samo shi, don har yanzu tana da sauran burbushin tsoron iyayenta a ranta. Maganar Michael ya matuƙar tsaya mata a rai sosai, duk da bata ga Nasir ba, amma matuƙar tsoron shi take ji a cikin ranta. Ko da Reha ta fara fita ba ta yarda ta haɗu da shi ba, ba ta yarda ta haɗu da shi ba, sai guje mashi take duk inda ta san za su haɗu, ba ta yarda su haɗu da shi. Wata rana tana tsaye tana jiran taxi ta ga wata farar mota ta tsaya a gabanta, ba ta tsaya kallon kan motar ba sai ƙoƙarin tare mota take yi, hankalinta yana kan titi. Ya fito daga cikin motar yana sanye da shadda kalar kakin soja, ta yi matuƙar mishi kyau sosai, da haka yake yaudaran 'yan matan gari, don Allah ya yi mishi matuƙar kyau, don duk shigar da ya zai mashi kyau sosai ya karɓe shi. "Baby," ya ƙaraso yana faɗi kamar bata ji shi ba. Ta yi takawarta da kanta tana ƙoƙarin shiga motar da ta tare. Da sauri ya ƙaraso gabanta yana cewa, "Haba baby, wai me ke damun ki ne don Allah? Na farasa gane kanki." Wani kallon ta yi mishi kamar bata san shi ba, tana ƙoƙarin zaunawa a motar da za ta shiga. Hannunta ya riƙo da ƙarfi yana faɗin sunan for the first time, saɓanin baby da yake ce mata. Da ke Reha, wai me yake faruwa ne please? Sake min hannu, ta ce cikin wani zafaffen murya tare da ƙoƙarin ƙwace hannunta daga riƙon da ya mata ɗin. Mamaki sosai abin ya ba Nasir ɗin, dan dai shi ya san lafiya suka dawo da ita daga tafiya. "Look baby Reha, ki faɗa min idan wani abu ya faru ne please, don ban san laifin da na yi miki ba ne. Kawai ra'ayina ne haka na nisanta kaina da kai da ke dan ba ka yi min ba ne." Maganar ta ya sa shi murmushi ya ce, "To ni kin mini ai, ko ba shi kenan ba? Ki tsaya please mu yi magana mu fahimci juna, kada ki tara min mutane please." Da wasa ya ɗauki zancen, amma sai ya ga fimfiris Reha ta shige mota ta tafi abinta ta bar shi a nan tsaye. Gurin Burosha ya tafi don dama kayan aikin sun ƙare, gashi kuma tana son jinta a network sosai, don kwana biyun da ta yi bata sha ba duk Wani kala take jin kanta. Shi ko Nasir nan ta tafi ta bar shi da mamaki don ya kasa fahimtar abin da ya mata, sai dai tunanin shi ya tsaya ne ko dai yadda ya mata a Lagos ne ya sa ta yi hating ɗinsa haka. Wannan yarinyar me take nufi? Sai da ta yi tafiya mai nisa take son ta ɓata min show ɗina? Wallahi bata isa ba. Dan na riga da na fara shirin fita da ita waje, gashi shegiya, na san ba ƙaramin kuɗi zan samu a kanta ba dan shegen daɗi gare ta. Ko ni dan dai son kuɗi ne kawai ya rufe min ido, ai da ba zan iya rabuwa da ita ba. Gidan mahaifin shi ya nufa inda 'yan ƙannen shi suna ganin shi suka taso da murna suna mishi sannu da zuwa. Duk cikinsu babu sa'ar Raiha dan sun girme ta da shekara 5 ko 4. Bayan ya gama gaisawa da su ne yake tambayar gaban hajiyar shi da ke zaune kan saman kushin, ya zauna yana mata ina kwana. Ta amsa cikin dakewa tana ce mishi lafiya. Ya ƙara da tambayar ta ya gida da sauran al'amuran gida, nan ma ta bashi amsa da alhamdulillah. Sai ɗan shiru can uwar ta ce ashe ka dawo ban sani ba. Ce eh inna, ai yau kwana na 2 da dawowa. Wani kallo ta mishi ta ce bayan Abdul yau kusan kwana 5 kenan da ya ce min kun haɗu da shi, zaka ce wai kwanan ka 2 da dawowa. Nasir, ko kana son mayar da kanka mutumin ƙwarai kuwa? Ka saki matarka ka kuma ƙi aure, sai yawon kwasan 'yan mata kake a mota, baka nan baka can da su. Wallahi ka yi hattara da cutar zamani. Dan yawa gare su ko babu a wannan akwai a wancan. Dukar da kai yayi kamar mai tunani, kamar wani mutumin kirki, yana cewa inna ai zan yi, ban dai samu wadda namu ya zo daidai ba ne har yanzu. Don ina gudun kada a ƙara maimaita irin na wancan karan a zo kuma ba a dace ba. Kai dai ka sani. Kai ɗin ba ai ba halin ƙwarai ne gare ka ba tunda baka iya zama gurin ga shaye-shayen da ka sa wa kanka, dan ban tsammanin ka daina yanzu. Girma dai ya kama ka, in kana wa kanka faɗa ka yi, wallahi ni zan fita ne, kada ka zo ka tare ni da surutun banza. Ya ce ina za ki na sauke ki tun daga ni na shigo? Ta ce da sauri wa a ganni da kai a ce me, a ce har alfahari nake da irin halinka ina shiga mota da kai da rana cikin gari. Murmushi kawai Nasir ɗin ya yi duk da zancen mahaifiyar tashi ya so shi zuciyarsa. Ya miƙe yana mata dawo lafiya, ya fita inda ƙannen shi suke. Ya ba su 10,000 wai su raba, don ya san ko ya ba inna ba karɓa za ta yi ba, don ta ce kuɗin da yake sayar da ƙwaya ne ita ba ta ci. Duk yanda ya so ya faɗa mata matar shi da suka rabu ƙazafi take mashi, amma ina, ta ƙi yarda da ba gaskiya ba ne. Abu ɗaya ta san yana masu shine biyan kuɗin wuta da na ruwan famfon gidan nasu tun bayan da mahaifin shi ya rasu. Ranar da matan gidan suka samu labarin tafiyar da Sadauki zai yi zuwa ƙasar waje, sun yi ta zuba baƙar magana kamar tashin hankali, inda suke cewa lallai maji bata san ciwon kanta ba da har za ta yarda ta bar shi ya fita zuwa wani guri wai ma ƙwallon ƙafa. Ita ko Mama Asiya cewa ta yi sai dai a ƙare da hakan a lalace, wai wasan ƙwallon ƙafa don tambaɗewa. Umma sai da ta samu mai gidansu da zancen tana cewa wai da gaske ne zancen da ta ji yara suna faɗin Sadauki zai fita waje wasan bal? Ya ce da gaske ne mana, akwai illa ne ga hakan ko yaya? Ta ce haba Alhaji, yanzu kamar ka da kimarka da darajarka za a ce wai ɗanka ne ke wannan abin? Shi ƙwallon ƙafan kuma yanzu mugun abu ne, da na bar shi nan zaune gida yana tambaɗewa ai gara na san ya kama wani abu. Ta ce amma gaskiya Alhaji ke ya fa isa haka. Rakiya, don na san abin da nake yi sarai wallahi, don haka na faɗa miki da yarda na zai tafi. Cabɗi, ashe akwai ta a gidan nan. Kenan dan sunanka bai lalace ba yanzu ne ake shirin yin ta. Ta fito fu daga ɗakin tana zuba baƙaƙen maganganu ita dai har zuwa ɗakinta. Ba su haƙura ba sai washe gari kuma suka ƙara tayar da zancen lokacin hayaniya. Hajiya Kubura tana kusa sai cewa ta yi me cikin wasan kuma, ai wannan idan Allah ya sa mishi hannu sai kaga an tafi a sa'a. A tsawon ƙwallo A tsawon ƙwallo ko a shaye-shaye? Wannan dai kawai an ƙara tura shi ne ya je ya ƙara yin kwas a kan shaye-shayen shi kawai. Ni kam wallahi idan ya dawo na ga ya ƙara haukacewa sai dai na bar masa gidan shi da uwar shi kawai, don dama haka suke so. Allah dai ya shirya mana shi, amma ai ba kai wa ɗan wani mugun fatan mugun abu ya same shi ba. Da ya same shi da farko, ni na yi mishi fata ko ma ko me, kada fa a ce kada fa mace ta ɗaura min ta ɗaure ni da raina. Ni yanzu ma gani nake kamar ya koma ga shaye-shayen shi ne, don koyaushe yana gida kwance kamar wani malalaci, sai aukin barci kawai.